Gidajensu ne kawai lokutan da suka tabbatar da cewar 'yan ta'addan sun yi balaguro daga yankin. Wannan ne yasa wasu da suka gudo komawa a ƙauyukansu daga ƙauyen na Gatawa, kamar yadda Ibrahim ya shaida min.
Kaso 8 cikin 10 za a ce da sun koma, saboda wayansu dai inda ya sansanin da suke nan na GSS babu, to amma masu yan uwa da cikin gari suna nan gaskiya, wayansu ba su hita ba.
Ƙaramar hukumar Sabon Birni dai na a yankin gabashin jihar Sokoto ne, kuma ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da suka rasa wasu yankunansu ga hannun 'yan ta'adda. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai ba wani bayani daga ɓangaren jami'an tsaro ko gwamnati. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To, Majalisar Zartaswa ta amince da sabuwar doka irin da ta farko da za ta tilasta amfani da kayayyaki da fasahohin cikin gida maimakon shigo da su daga ƙasashen ƙetare a Najeriya. Ministan yaɗa labaran ƙasar Muhammad Idris ne ya bayyana hakan, yana mai cewa a yanzu haka ana jiran shugaban ƙasa ya sanya wa dokar hannu inda za ta fara aiki nan take. Gwari-gwari dai abin da sabuwar dokar ke nufi shine haramta shigo da duk wani abu da za a iya samar da shi a cikin gida komai ƙanƙantarsa, tare da ƙarfafawa masu samar da shi a cikin gida gwiwa. To sai dai kuma ana ganin tabbatuwar dokar zai yi wahala, la'akari dai da samar da kayayyaki yake karanci a ƙasar. Sakamakon rahoton matsalar ƙarancin tsaftataccen ruwan sha a jihar Kaduna da ke Najeriya da RFI Hausa ta wato gabatar muku a jiya, gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya yi ƙarin haske kan matsalolin da suka haifar da matsalar da kuma irin matakan da suke ɗauka. Ga kaɗan daga cikin abin da ya faɗi.
Da muka zo jihar Kaduna, mun samu ruwa cikin percentage, wato only 6%, kashi 6 na abin da ya kamata ba mutane ake bawa cikin kashi 100. Dalilai guda uku. Na ɗaya, ma'aikatar ruwa na jihar Kaduna da muka zo suna bin bashin kuɗaɗe na albashinsu sama da miliyan 800. Na biyu, mashinonin da ake suke ba da ruwa a jihar Kaduna, muna da pom-pom, wato plant guda 12, duk ba su aiki. Na uku, pipes ɗinmu da ke ɗaukar ruwa daga Zaria zuwa wasu ƙananan hukumomi duk sun fashe. Nan muka ɗauko naira miliyan 400 muka gyara duka pipes ɗinmu. Da aka zo yin ayyukan titina a Zaria, Kaduna, sai aka yi kuskure a wannan lokacin. Kuma in Allah yarda mun same shi a 6%, yanzu muna 30%. Amma za mu kai 100% inda kowace ƙaramar hukuma duk Kaduna in Allah yarda za su samu ruwa a Disamba in Allah yarda.
Gwamnan jihar Kaduna ta arewacin Najeriya.